الله نلتقي، إلى الله سرنا وفي الله نلتقي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا ميسر كل أسير يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, Allah ya sake haɗa mu a wannan lokaci, kuma in ba a manta ba, a lokacin wanda ya gabata muna magana ne akan ladubba na mai zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a wannan lokaci muka tsaya dangane da bayani kan cewa yana daga ladabin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala mutum ya zama cewa ya san me yake faɗa a wannan wato zikiri da yake yi, wato ya san ma'anarsa, ya san abin da ya ƙunsa. Domin sanin ma'anar zikirin da kuma sanin abin da ya ƙunsa yana taimakawa mutum wajen ya yi tadabburi dangane da abin da yake cikin wannan zikiri. Yana taimakawa mutum dangane da ya zama wato ya samu kyakkyawan khushu'i, cikakken khushu'i da ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. To daga cikin irin ladubba waɗanda za mu ci gaba da bayani a kansu, akwai ladabi na cewar idan mutum zai yi zikirinsa, to an fi so ya zama ya keɓanci waje ba tare da kowa ya sani ba, sai dai Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai. Ma'ana ya zamo ya yi a ɗakinsa, ko ya zamo ya yi wato a wani waje wanda mutane ba sai sun san ma ya yi ba. Wannan shi aka fi so, domin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana cewa a cikin hadisul qudusi, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin hadisul qudusi: ana inda zanna abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani, fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, wa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhum. Allah subhanahu wa ta'ala cikin wannan hadisul kursi yake cewa ni ina nan ga zaton bawa na gare ni. Wato ma'ana a nan wani hadisi yana nuna cewa idan bawa ya yi zaton Allah zai masa alkhairi, zai kare shi daga dukkan abin ƙi, zai ba shi dukkan abubuwa na ni'ima, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tabbatar masa da hakan. In ku kana zaton babu abin da Allah zai maka, babu wani abu da zai amfana maka, sai Allah ya ƙyale ka. Sannan ya ce wa in yani wa ana ma'ahu idza zakarani, kuma ni ina tare da shi idan yayi kira na. Fa in zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi, idan wato na kira shi, ma'ana ya kira na a cikin ransa, ma'ana a sirrance, a ɓoye, ba tare da kowa ya sani ba, sai ni sai shi, ya ce to zakartuhu fi nafsi, ni ma zan kiransa a cikin raina. Ma'ana kenan Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi gagarumin lada wanda ba zai nuna wa kowa ba sai dai shi tsakaninsa da Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa fa in zakara ne fi mala'in, in ko ya ambance ni cikin mutane, to zakartuhu fi mala'in khairin minhu, zan ambace shi a cikin mutane ko kuma a cikin taron jama'a waɗanda ike suka fi wanda ya kira na a cikinsu alkhairi. Wato zai kira shi a cikin taron mala'iku kenan. Don haka kaga a nan wato yana nuna cewar mutum ya zama ya keɓanci waje wanda daga shi sai shi, daga shi sai Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama yana zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan shine ya kamata, ya fi cancanta, ya fi kusa zuwa ladabi ga ainihin zikirin Allah. Amma in yayi tare da mutane suna ganinsa ko suna jinsa, amma ya zamo yana yi bisa ikhlasi, yana yi don Allah ba don komai ba, to wannan babu wani abu. Abin da ya sa sau da yawa ake cewa mutum ya keɓe ya zama ya zikirinsa daga shi sai ubangijinsa, saboda shi ne ya fi kusa zuwa ɗabbaƙa wato ikhlasi, ya zama ka ji kawai don Allah daman kake, ba don wani ya ji ba ko don wani ya sani. Sa'ilin nan zai nuna mana cewar wato yana daga ladabin Zikiri cewa ka yi shi a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba sai kai sai Ubangijinka. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda muka ambata a baya, a wani hadisi yake cewa mutum bakwai Allah subhanahu wa ta'ala zai musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwarsa. Daga ciki yake cewa da mutumin da ya ambace ni, ma'ana zakar Allah khaliyan fa fadat ainahu, da mutumin da ya ambaci Allah a ɓoye ba wanda ma ya san yana yi, har ya zama ya yi kuka, hawayensa sun zuba saboda ainihin wato shu'uri da zikirin Allah da yake yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai inuwantar da su ranar da babu inuwa sai inuwar Ubangiji. Kaga wannan hadisi yana nuna cewa kenan yana daga ladabin zikiri mutum ya yi me? Ya yi ƙoƙari ya ga cewa yana yin sa ba tare da kowa ya sani ba, yana yin sa a waje na sirri, shi kadai sai shi sai Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Don haka wato kenan kaga ya nuna mana cewar wato zikiri ya zama ka ɓoye abinka, to yafi amfani kuma yafi wato kusanci zuwa ga yin ikhlasi ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kusan wannan shine ƙarshen abin da muka ɗan tato muku dangane da ainihin ladubbai na zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, tare da cewa akwai da yawa waɗanda mu faɗa ba, amma waɗannan sun isa waɗanda muka ambata izina ga duk wanda ya zamo ya ji su, ya zama ya yi ƙoƙarin ɗabbaƙawa, ya yi ƙoƙarin riƙo da waɗannan abubuwa. To a nan ne kuma za mu shiga bayani da magana akan ainihin irin bidi'o'i waɗanda wato ma'abota bid'a suka shigar a cikin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala ko manzansa sallallahu alaihi wa sallama kwata-kwata ba su yi kira ko ba su yi bayani ba ko ba su karantar da waɗannan abubuwa ba. Babu shakka zikiri yana daga cikin ƙofa ko kuma cikin wani fili wanda ma'abota bid'a suka yi ƙoƙari suka yi abubuwa da dama a ciki, suka kawo bid'o'insu da dama a ciki, waɗanda yake wasu za ka ga cewar wato ko mai hankali ya tsaya ya lura zai ga cewar waɗannan abubuwan bai kamata ma a ce ana yin su ba, a ce kuma wannan zikirin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Don haka za mu duba, idan muka duba za mu ga cewar akwai abubuwa da dama waɗanda aka shigar cikin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah subhanahu wa ta'ala kwata-kwata bai karantar ba, bai nusar ba, bai kuma ce a yi ba. Haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce a yi ba. Daga cikin irin bido'i waɗanda yake 'yan ma'abota bid'a suka shiga cikin zikiri shine a zo a taru ko a masallaci ko a gida ko a wani waje daban, a zo a taru ana yin zikiri da sauti guda ɗaya. Sannan ana yin zikirin imma dai su kowa gaba ɗaya a haɗa sauti ana yi, ko kuma ya zama cewa wani yana ba da zikirin shauran suna ansawa. Wannan kwata-kwata ba mu gan shi ba a ainihin karantarwar Allah subhanahu wa ta'ala cikin ƙur'aninsa, kuma ba mu gan shi ba a cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ba mu gan shi ba a cikin rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama game da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Babu shakka kuwa babu wanda ya fi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama neman alkhairi da neman kusanci zuwa ga Allah da yin biyayya ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Wannan bid'a ta ainihin zikiri ta taron a taru ana zikiri da sauti ɗaya, kuma wani yana bada ainihin wato zikirin, to wannan yana daga cikin bid'o'i wanda yake kwata-kwata babu su a cikin addinin musulunci. A nan nake so za mu tattauna abubuwa kamar guda hudu. Wato yaushe ne ma aka farar da ainihin yin zikiri a haɗu a dinga zikiri da sauti ɗaya ana Allahu Allah ko la ilaha illallah? A yaushe ne aka fara wannan? Sannan kuma a yaushe, sannan kuma hujjar waɗanda suka ce wai ya halatta a haɗu a yi zikiri da sauti ɗaya, ko wani ina ba da yarwa a wasu na ansawa, ko kuma gaba ɗaya ana yi, za mu ji irin hujjojin da suka ba. Sannan za mu ji waɗanda su kuma suka ce kwata-kwata bai halatta ba zikiri na jama'a wanda za a dinga yinsa da sauti ɗaya, ko kuma wani yana bayarwa wani suna ansawa. Akwai wanda suka ce, wato ahlus sunna wal jama'a suka ce kwata-kwata babu shi wannan a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma babu shi a karantarwa Alqur'ani, wanda yake mai tsarki. Sannan za mu ga shin ainihin waɗanne abubuwa ne zikiri in an ce za sai an haɗu za a yi shi, kuma a yi shi da sauti ɗaya, kuma wani yana faɗa wasu suna amsawa. Za mu ji irin wato mafasid, abubuwa waɗanda ya isa a yi wurgi da wannan zikirin ko da wannan sifar da ake na wannan zikiri na bidi'a, dangane da irin mafasid ɗin da ake jawowa dangane da ainihin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan muka duba za mu ga cewar wato zikiri na jama'a, a ce an taru jama'a za su yi da sauti ɗaya, ko kuma wani yana bayarwa shauran jama'a suna amsawa, to wannan ya faru tun lokacin sabon Annabi sallama. Amma da yake akwai sahabban Annabi sallama ko mutane ne jajirtattu, suka jajirce har ya zama na cewa wannan bid'ar gaba ɗaya ta mutu a wajensu, sai abin da ba a rasa ba. Saboda haka to ana nan ana nan sai ya zama lokacin wato al-ma'amun, a ainihin wato wasu abubuwa da suka faru na tashin hankali ko na yaƙe-yaƙe, ya zama cewar Ma'amun ya aika wato da wasiƙa musamman zuwa ga ainihin Ishaq bin Ibrahim, ɗaya daga cikin gwamnoninsa, yana umartarsa da cewar ya sa wato rundunar sojoji su dinga yin takabiri idan sun yi sallah, wato su haɗa dinga Allahu akbar, Allahu akbar. To sai ya zama na cewar duk inda aka yi sallah, in aka gama sallah sai a ɗana Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙonka ya Ubangiji ka dawo da mutane ainihin haƙiƙar addininsu. Kafin mu ci gaba a nan ne insha Allahu za mu tafi wato hutun rabin lokaci, kuma muna fatan za ku kasance tare da mu domin a ji irin dalilai waɗanda masu halatta wannan abu suka ba da kuma dalilan waɗanda suka hana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
إلى الله سرنا وفي الله نلتقي، إلى الله سرنا وفي الله نلتقي.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
الله سرنا وفي الله نلتقي، إلى الله سرنا وفي الله نلتقي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa, kamar yadda muka ce za mu je rabin wato hutun rabin lokaci, gashi Allah ya sake dawo da mu, kuma muna magana ne akan ainihin wato ɗaya daga cikin bido'i da aka sa a dangane da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan bidiyar kuwa ita ce wato bidiyar a zo ana yin zikiri da sauti ɗaya, kuma sannan ya zama ko wani yana faɗa ana amsawa, ko kuma gaba ɗaya duk ana yi da sauti ɗaya. Wannan bidi'a ce wacce tun lokacin sahabbai aka fare ta, amma kuma Allah da ikonsa albarkacin sahabbai ya zama sun tashi haikan sun yaƙi wannan bidi'a har ya zama ta mutu sai abin da ba a rasa ba. Sannan daga baya Lokacin Ma'amun shi kuma ya dawo da wannan bid'a, wanda saboda kasancewarsa shugaba kuma hukunci yana hannunsa, ya zama wannan bid'a ta yaɗu a ko'ina, har kuma ya zama cewa su 'yan shi yaɗa ta a ko'ina a duniya. To babu shakka wannan bid'a ce wanda kwata-kwata babu dalilin yinta. To a cikin dangane da ainihin waɗanda suka halatta wannan wato zikiri na yin da sauti ɗaya, ko kuma wani yana faɗa su shauran jama'a suna ansawa, wannan ya zo ne bisa wasu dalilai da suke kafawa. Idan muka duba dalilan nasu, za mu ga sun kasu kashi biyu. Akwai dalilai da suka kafa da hadisan Annabi sallama wanda duk gaba ɗayansu da'ifai ne. Saboda haka kasancewar wa'annan hadisan da'ifai ne ma ya isa hujja cewar a mayar ko a yi wurgi da wannan bid'a da ainihin ma'abota bid'a suka kafa ko kuma suka shigar cikin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kashi na biyu daga cikin dalilan da suka kafa shine dalilai ne wanda suke ingantattu, sai dai kuma sun musu tawili, ma'ana sun musu fassara wacce gaba ɗaya ba ita wannan fassarar ainihin hadisan suke shiryawa ba ko suke nuni a kansu. Daga ciki idan muka ɗauki hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da mala'iku musamman waɗanda suke sakowa wato duniya, ya zama cewar suna bibiyar wato majalis na zikirin Allah. Bayan sun je duk inda ake zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama cewa sun ɗauko wato rahoto da bayanai wanda wato masu zikirin Allah subhanahu wa ta'ala suke yi. To shikenan sai su tafi zuwa sama, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tambaye su, ya ce musu, ya kuka samu bayina kuma ya kuka bar su? Ya ce mun same su suna zikirin Allah kuma bar su suna zikirin Allah. Ma'ana wato a wannan hadisin na farko akwai kalmar majalis zikiri. Sannan na biyu, lokacin da suke ba da rahoto dangane da ainihin wato bayani akan wato yadda suke tasbihin, mala'iku suke cewa da Allah yusabbihunaka wa yukabbirunaka wa yuhallilunaka wa yahmadunaka wa yas'alunaka. To ma abota bid'a sai suka ɗauki wannan da cewar wato abin da ake nufi shine tunda aka ce majalisar zikiri, wato mazaunan inda ake zikiri, to wannan kaga yana shiryawa zuwa ainihin zikiri da ake yi na jama'a. Sannan kuma lokacin da suke ba Allah subhanahu wa ta'ala labari akan cewar wato suna yi maka yusabbihunaka, wato sai ya zo da siga ta jam'i, yusabbihunaka suna tsarkake ka, wa yukabbirunaka suna maka wato girmama ka, wa yuhallilunaka suna kadaita ka, wa yahmadunaka suna gode maka, wa yas'alunaka suna tambayar ka. Sai suka ce to ai wannan kaga ya nuna tun da sigar jam'i ce, wato haɗuwa suke yi kenan suna yi. Saboda haka sai suka ce ai zikirin jama'a wato wanda za a haɗu a yi gaba ɗaya, wannan hadisin yana shiryawa a bisa haka. Sabili da haka sai zamana cewar wato sun kafa dalili da wannan hujja. To amma ahlus sunna wal jama'a sai suka ba su amsa da cewar wato wannan iya ƙarshen abin da wannan hadisi yake nunawa shine yana nuna cewar wato zikirin Allah subhanahu wa ta'ala abin nema ne ga dukkan musulmai baki ɗaya. Ma'ana yanzu idan muka zo a masallaci, ni ina nawa zikirin, kai kana naka zikirin, wancan ina nasa zikirin, waccan tana nata. Yanzu lokacin da za ka ba da labari cewa su wane suna yin zikiri, ba cewa za ka yi suna zikirin Allah ba. Sabili da haka ya kasance cewar wato wannan mala'iku suna ba da labari ne dangane da ainihin halin yadda ainihin sahabban Annabi sallallahu ko kuma musulmai idan sun zamo suna yin zikiri, to suke ba Ubangiji subhanahu wata'ala labari akan wannan.
Amma ba suna ba da labari ne akan wai sun haɗu da sauti ɗaya ko kuma wani yana yi wasu suna ansawa ba. Wannan kwata-kwata wannan hadisin bayan haka. Abinda kuma zai tabbatar maka da wannan shine a rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su yi haka ba. Haka kuma a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da habbansa ba su yi haka ba. Don haka wannan hadisi abin da yake nunawa kawai shine yana nuna wato bayani dangane da ainihin halin ma'abota zikiri daga musulmai waɗanda ya zamana sun zauna suna yi, wani yana yi a gidansa, wani yana yi a masallaci, wani yana yi a makaranta, wani yana yi a ofis ɗinsa, wani yana yi a kantinsa, wani yana yi ma a kasuwa. Saboda haka wannan shine ainihin matuƙar abin da wannan hadisi yake nuna da shauran irin waɗannan hadisai. Sannan suka kafa hadisi da hadisul qudusi wanda mun karanta su ɗazu, cewar Allah yana cewa fa in zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairin minhu. Idan ya ambace ni a cikin jama'a, to zan ambace shi a cikin jama'a da tafi alkhairi, tafi waɗanda jama'a da wato ya ambace ni. Saboda haka kaga wannan idan mutum ya kafa hujja akan cewa wai yana shiryawa akan zikirin da sauti ɗaya ko kuma zikiri a haɗu, wannan yana ba da, wannan yana bayarwa, waɗannan suna ansawa, to kaga ya nuna kwata-kwata bai ma fahimci ainihin hadisin ba. Domin lokacin da na zo ina a cikin masallaci misali, na zo ina yin zikiri, ai kaga zikirin nan da nake yi a cikin jama'a nake yi, kuma bai nuna cewar wai sai mun haɗu gaba ɗaya muna yi da sauti ɗaya sannan zai zama cewar wannan hadisi ya shirya zuwa wannan haka ba. Don haka wannan hadisi da shauran irin waɗannan a dunkule saboda lokaci da shauransu zai yana nuna mana cewar zikirin Allah subhanahu wa ta'ala kaɗai yana wato yana abin nema ne, ma'ana abin nema ne ga dukkan musulmi baki ɗaya su yi zikirin Allah, zikirin nan ko da tasbihi ko tahlili ko da takabiri ko da hauƙala ko da hasbala da shauran wato ainihin zikirin lahi subhanahu wa ta'ala. Sa'ilin nan majalisar zikiri da aka ce mutanen da suka zauna suna yin karatu, sawa'un karatun nan suna yi ne na Alƙur'ani, ma'ana ana ja a fassara, ko kuwa na hadisi ne ana ja a yi bayani, a yi bayanin da'ifi, a yi bayanin sahihi, a yi bayanin hasan, ko kuwa a'a zama aka yi ana karatu na fiƙihu, ana bayanin halali, ana bayanin haramin, ana bayanin na ainihin wato yadda ake aure da yadda ake ciniki da shauransu, duka wannan. Domin hadisin yana nuna kawai cewar dukkan musulmai su haɗu baki ɗaya, ya zama cewa kowa ana neman sa da ya yi zikirin lahi subhanahu wa ta'ala. Sa'ilin nan yana daga ainihin dalilai waɗanda suke kafawa, wato cewar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito sai ya samu sahabbansa a zaune suna yin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Annabi sallama ya ce, me kuke yi? Suka ce, ai muna ambatan Allah ne, muna tuna irin ni'imomin da ya mana game da addinin musulunci da shauran abubuwan da suka faɗa dangane da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce, yanzu ko a rantse mun cewa wannan shi zan da ku? Ya ce, mun rantse da cewar wannan ba wani abu ne zana da mu sai wannan. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala, ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ba fa wai na ce ku rantse ba ne dan ban yadda ba, a'a, Allah ne subhanahu wa ta'ala ya aiko Jibrilu yake min bayanin cewar yana alfahari da ku a gaban mala'iku saboda wannan zama da kuka yi kuna ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga wannan kwata-kwata ba zai taɓa shiryawa akan cewar wato mutanen da suka zo suka haɗa a masallaci ko a gida ko a waje suna ɗaga murya suna yin zikiri, wato zikiri wanda ya zamana wato da sauti guda ɗaya ko kuma wani yana yi. Saboda haka wannan hadisi baya shiryawa a bisa wannan bid'a wanda ainihin ya zama cewa wato ma'abota bid'a sun ƙirƙire shi. Sannan za a ba da amsar kan cewar wato wannan wato hadisi da Allah subhanahu wa ta'ala wato yake nuna ko ya aiko Jibrilu alaihi salam wajen manzo sallallahu alaihi wasallama akan cewar wato yana alfahari da ainihin wato waɗannan sahabbai da suka zauna suna ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan Ba wani abu yake nunawa ba illa yana nuna cewar wato wa'annan sahabbai sun zauna ne suna yin muzakara, suna yin mudarasa, suna kuma tuna irin wato ni'imomi da Allah ya musu. Kowa yana faɗar irin ni'imar da Allah ya masa har ya kasance yau gashi musulmi, amma ba wai yana nuna cewar sun zauna ne suna yin ihu ko suna yin wato zikiri da sauti ɗaya da kuma wato wani yana faɗa wasu suna amsa ba. Idan muka duba za mu ga cewar wato a cikin alhiliya ta abi Nu'aymil Asbahani yake cewa wato na karɓo da sanadi zuwa Abi Hazan yake cewa samitu a ɗa abin Abi Rabahin ya ƙulu man jalasa majalisa zikirin kafara Allahu anhu bizalikal almajlisa asharata majalis min majalis al-batil. Ata bin Abi Rabah yake cewa a wannan hadisin ko kuma a wannan bayani nasa cewar wato duk wanda ya zauna a majalisin da ake ambatan Allah, to Allah zai kankare masa wato majalisai guda 10 wanda ya zauna wanda ake yin barna a cikinsa. To a nan za mu dakata har zuwa kuma haɗuwanmu ta gaba insha Allahu, wanda za mu ci gaba da bayani a dangane da wannan bayani da wato Abi Rabaha yake bayani dangane da ainihin majalisar zikiri, wanda kuma za mu ji ƙarshen wato bayaninsa a haɗuwanmu ta gaba insha Allahu. Muna fata a kasance da mu sati mai zuwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
إلى الله سرنا وفي الله نلتقي، إلى الله سرنا وفي الله نلتقي، إلى الله سرنا وفي الله نلتقي.
Hikimomin Imamu Malik. Bai kamata alƙali ya nisanci majalisin malamai ba, domin duk lokacin da wata matsala ta zo masa sai ya shawarce su.